Kallon mu da sauraro, muna muku barka da kasancewa da mu a wannan sabon shiri na musamman, inda za mu gabatar muku da tattaunawa da babban baƙo na musamman, wanda a cikin ikon Allah wannan lokaci mun ƙara samun muku ɗaya daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya da tafiyar Kwankwasiyya a faɗin jihar Kano. Wanda wannan shiri ni Alaramma Ahmad S.A. Shillawa ne zan jagoranta. A da farko, babban baƙo, za mu so mu ji me sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Yusha'u Yusuf Fele.
Mai girma Honorable Yusha'u Yusuf Pele, daga jin sunan na san da yawa mutane Kwankwasiyya sun gano cewa wannan shiri ya yi kamu na musamman. Mun yi sa'ar ɗauko ɗaya daga cikin jigo na ƙungiyar Home and Away. Amma ba za a ji daga bakina ba. Mai girma Honorable Yusha'u Yusuf Pele, za mu so mu ji meye matsayinka a wannan tafiya ta Home and Away a taƙaice.
So alhamdulillah, kamar yadda aka sani, ni ne mataimakin ciya na wannan ƙungiya na jihar Kano na riƙo.
Alhamdulillah. To, kun ji fa, gaba ɗaya ma masu gayya muka ɗauko yau. Mun ɗauko muku mataimakin shugaban Home and Away na jihar Kano baki ɗaya. Wanda na tabbata daga jin sunan nasa da kuma muƙaminsa mun san cewa akwai bayanai masu muhimmanci da kuma tasiri a tare da shi. Farawa da za mu so mu ji a taƙaice me taƙaitaccen tarihin rayuwarka, mai girma Fele.
To alhamdulillah. Ni an haife ni a unguwar Dakata, ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma na yi makaranta ta firamare a Zaura Babba, ƙaramar hukumar Ungogo, kuma na yi secondary school a Dakata Kawaji, a ƙaramar hukumar Nasarawa. Na yi NCE a FCE Bichi.
To alhamdulillah. Bayan sauraron irin tarihin ka ta ɓangaren ilimi, za mu so mu ji kuma a harkar gwagwarmaya da aka ɗauko, musamman a tafiyar siyasa Kwankwasiyya, wane irin ƙalubale ake fuskanta a halin yanzu?
To alhamdulillah. Ƙalubale dama indai an shiga siyasa dole akwai shi, kuma muna ganin sa iri-iri daban-daban. To amma mun san da yake alhamdulillah a kan tsari mai kyau muke. So duk wanda Allah ya sa ya kasance ya tsinci kansa a Kwankwasiyya kuma yana yin wannan Kwankwasiyya don Allah, to ya san lalle lalle akan tsari mai kyau yake. Saboda haka ƙalubalen da zai fuskanta ba wani abu ba ne wannan.
Kasancewarka matashi kamar yadda kowa ke gani kuma ɗan gwagwarmaya, mun sani cewa akwai tafiyar siyasa daban, akwai jam'iyyu kala-kala. Amma kai a kanka me yasa ka zaɓi ka zama ɗan Kwankwasiyya?
To alhamdulillah. Duk wani wanda yake Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba, a siyasance in dai mutum zai fito ya yi abu don Allah, to ya san babu wani ɗan siyasa wanda ya cancanta da ka bi shi ko kai koyi da shi kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda shi ne jajirtaccen jagora wanda yake yin abu domin al'umma, yake son ci gaban al'umma, yake gina al'umma. Domin duk wanda zai ba al'umma ilimi, wanda zai taimaka wa mata, to wannan mutumin shi ya cancanta da a ce an bi a siyasance.
Alhamdulillah. Daɗin daɗawa kuma mai girma Fele, kasancewar yanzu muna jam'iyyar PDP kuma ita ce babban jam'iyyar adawa a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Shin ita wannan ƙungiya ta Home and Away wane shiri take da shi domin ganin cewa ta hana jam'iyyar adawa, ma'ana jam'iyya mai mulki, tasirin siyasa a wannan jihar ta Kano?
Gaskiya ne. Home and Away ƙungiya ce wadda ta yi shura a yanzu a arewacin Najeriya, kuma tana yin aikin da ba duk wata ƙungiya wacce a Kwankwasiyya da take yin sa. Ba don komai saboda tana shiga lungu da saƙo, tana yaɗa manufofi na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma 'yan takarkaru na Kwankwasiyya a duk jihar da suke na wannan jihohi guda 19 na arewa da muke da su.
Alhamdulillah. Kasancewar ka fito daga ƙaramar hukumar Nasarawa, haka ne?
Haka ne.
To, a ƙaramar hukumar Nasarawa mun sani cewa tana da mazaɓu da dama, kuma akwai tarin matasa wanda suke wasu suna Kwankwasiyya, wasu kuma a wani tsarin. A matsayinka na ɗan Nasarawa Local Government, wani Abu ne ke damun ku a siyasance wanda kake ƙoƙarin cewa ka ga wannan ƙungiya ta kai ku gacin da za a muku maganin wannan matsaloli naku?
To, kamar yadda ka sani, mu ƙaramar hukumar Nasarawa Local Government, muna da 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa. So amma gaba ɗayansu ba mu da 'yan siyasa jajirtattu wanda suke iya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa ayyuka irin wanda ya dace da su. Ba don komai saboda idan ka shiga lunguna da saƙuna, akwai wuraren da suke da matsalar ruwa, akwai wuraren da suke da matsalar wuta har yanzu, akwai inda titin ma babu gashi nan. Saboda haka mun san cewa wannan ƙungiya ta zo da abubuwan da suka kamata a bita domin za ta kai ga gaci in Allah da inda an samu nasara.
Kasancewar ka matashi, kuma an san cewa duk tafiya in ba matasa a cikinta ana ganin kamar akwai tangarɗa a ciki. Wani jan hankali kake da shi ko kuma wani kira za ka yi ga matasa domin su mara tafiya daga baya?
Alhamdulillah, tafiya ta yi nisa gaskiya, saboda muna jan ra'ayin al'umma kamar yadda ya kamata, wanda dama sun san gaskiya. Duk wanda ya san gaskiya ya san gaskiya, gaskiya guda ɗaya ce. Muna nan muna ta ƙoƙari lungu da saƙo, muna shiga muna ƙara wayarwa da al'umma kai da cewar su taho wannan tafiya guda ɗaya wadda ita ce mafita ga al'umma a siyasar Najeriya ma gaba ɗaya.
Kasancewar mu dai muna nan jihar Kano, kuma wannan ƙungiya kai ma kana matakin mataimakin shugaban na jihar Kano. Idan muka kalli jihar Kano tana da ƙananan hukumomi kamar guda 44. Shin wannan ƙungiya tana da shugabanci a kowace ƙaramar hukuma ko a'a iya wasu ne kaɗai yanzu ba ƙarasa cikin ragowar local government ɗin?
So alhamdulillah, wannan ƙungiya kamar yadda ka sani tana da shugabanci a local government 44 da muke da shi a nan jihar Kano. Kowane local government muna da coordinators wanda suke faɗi tashi su shiga nan su fita domin shiga saƙuna inda mu wani wajen ma ba mu san shi ba. Amma wannan wakilai namu sun shiga sun fita suna kawo al'umma, wanda kuma al'umma suna gamsuwa da irin tsarin wannan ƙungiya, suna shiga cikinta. Wasu ma suna cikin wasu ƙungiyoyin amma sun bari sun taho saboda sun san cewa tsarin da muke ciki tsari ne mai kyau. Saboda tsari ne na matasa da mata kuma yara da tallafawa manya. Haka muke tafiya cikin wannan tsari.
Alhamdulillah. To, kasancewa mun sani cewa a siyasa ana buƙatar kowane irin mutum. Akwai matasa, akwai dattawa, akwai mata. Idan muka ɗauki alƙaluma a matsayinka na mataimakin shugaba a wannan tafiya, a wane ma'auni za mu auna matsayin matasa da kuma mata a wannan tafiya ta kuma Home and Away?
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan taka gaskiya. Mu wannan ƙungiya da kake gani ta Home and Away, ƙungiya ce irin ƙungiyar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake alfahari da ita. So duk lokacin da zaka ji jagora yayi magana zai ce ina matasa, ina matasa, ina 'yan Kwankwasiyya. To wannan ƙungiya idan ka mutanen da suke cikinta kaso 100, kaso 99 matasa ne da mata. Kuma mata jajirtattu da matan aure da matasa da dattijai duk akwai a cikin wannan ƙungiya. Amma kaso 99 daga cikin 100 matasa ne a cikin wannan ƙungiya. Shi ne dalilin da ya sa muke samun nasarori wajen shiga lunguna da saƙuna domin yaɗa wannan manufa ta wannan tafiya.
Na'am. To, a matsayin wannan ƙungiya ta Home and Away wadda take wakiltar jihohi 19 na arewacin Najeriya, wane fata ko wane buri kuke da shi ga shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya?
So alhamdulillah, akwai aikin da ban gaya ma ba wanda ita wannan ƙungiya take yi, kaɗan daga ciki. Wannan ƙungiya aikin da take aiki ne babba, wanda kuma na gaya ma jagora yana alfahari da wannan ƙungiyar. Ba don komai saboda ƙungiya ce da take jihohi 19, kuma bayan haka ba iya aikinta na 'yan dangwale ke yi ba, tana aiki da 'yan masu zaɓe, masu dangwala ƙuri'a da kuma neman delegate wanda za su zama cewa sun taimaka jagora domin samun nasara a samu tiket ɗin da za a yi takarar ma gaba ɗaya.
To a matsayin mu na, ko in ce a matsayinka na mataimakin shugaba na jihar Kano, wane buri kuke da shi na ganin cewa Home and Away ta tallafa wa jam'iyya PDP da Kwankwasiyya an kafa gwamnati a 2023 a jihar Kano?
To alhamdulillah, duk wanda ya san Kwankwasiyya, Kwankwasiyya ƙungiya ce wadda take cikakkiyar ƙungiya wanda duk irin tumbatsa ta cika ta cika ta tumbatsa. Kuma ita Home and Away kamar yadda na gaya ma a baya ta sha bamban da sauran ƙungiyoyin da suke cikin Kwankwasiyya. Saboda ita Kwankwasiyya ƙungiya ce gaba ɗaya, saboda za ka samu ƙungiyoyi daban-daban, daban-daban, daban a cikin Kwankwasiyya. Amma Home and Away ta sha bamban da sauran ƙungiyoyi da suke ciki. Ba don kuma saboda ayyukanta ya bambanta da irin ayyukan Sauran ƙungiyoyi na cikin Kwankwasiyya. Tana yin ayyuka ne ba dare ba rana, 24 hours, da social media, kuma kafa da kafa, da gaisuwar mutuwa, da ziyara, domin nuna mutane cewa lalle lalle wannan tafiyar ita ce tafiyar ta cancanta mutane su domin samun nasara.
To, a ƙarshe, me ya saƙonka ga al'ummar jihar Kano a cikin minti 1?
To, alhamdulillah, ina mai kira ga al'ummar jihar Kano da su sani cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne abin koyi kuma abin alfahari, wanda kuma ya kamata jama'a su tafi inda ya tafi. Da mu yanzu duk inda Kwankwaso ya tafi nan muke tare da shi. Yau Kwankwaso muke yi, Kwankwaso kawai shi kaɗai muke yi, sai al'ummar da ya ce a zaɓa su za mu zaɓa. Saboda haka ba ruwanmu da rikici na cikin jam'iyya, ba ruwanmu da rikici na wane da wane. Duk wani wanda yake ɗan Kwankwasiya, ɗan PDP, duk wanda jam'iyya ta tsaye da shi namu ne kuma mu zaɓa. Wannan shine saƙona ga al'ummar jihar Kano.
To, masu kallo sauraro, wannan ita ce tattauna ta musamman da muka yi da Honorable Yusha'u Yusuf Feli, mataimakin shugaban Home and Away na jihar Kano. A mai girma Vice Chairman, mu ne maka godiya bisa ga amsar da za muna fatan Allah mai da kai lafiya.
So na gode, assalamu alaikum.
To, masu sauraron mu, wannan shine ƙarshen tattaunawa da muka yi kenan da shi Honorable Yusuf Yusha'u Feli, mataimakin shugaban ƙungiyar Home and Away na jihar Kano, wanda ni Alaramma Ahmad S. Lawa na jagoranta. Da ƙarshe nake ce mana wassalamu alaikum, sai mu sake haɗuwa a karo na gaba.